Ka gani, wasu kuma sai su dinga zaton cewa wai kamar an fifita wani abu akan Alƙur'ani ko Salatul Fati, wanda shi ma ka ga ya ce wannan wahami ne wanda yake ɓatacce. Sai ka duba ka gani, Shehu mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba shi da abin da ya fi Alƙur'ani. Wanda in ka duba a tasowar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, tun yana shekara 7 ma ya haddace Alƙur'ani, kuma babu wani abu da ya lizumta wa sahabbansa kamar Alƙur'ani, wanda ya ce dole sai ka riƙe shi. Inda muna da wani abu da ya fi Alƙur'ani, to da za a ga mun riƙe shi fiye da Alƙur'ani. To amma sai ba a gani ba, su shugabannin namu ba a ga wani abu da suka riƙe wato suke na auradu kamar Alƙur'ani ba. In ka duba Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko a cikin halin tafiya ko a cikin halin gida, gashi mahaddacin Alƙur'ani ne, amma an ce da'iman hadimin sa Shehu Sani Awwal yana riƙe da musafin sa na Alƙur'ani. Duk inda zai je akwai Alƙur'ani a tare da shi. Kuma duk inda zai je, in ba majalisi ake ba, ana wa ƴan uwa nasiha ko ana jan carbi, to za ka samu Shehu karatun Alƙur'ani yake. Wannan haka halinsa yake a cikin mota, a cikin jirgi, da'iman cikin Alƙur'ani ake. To saboda haka yanzu wanda ka tabbatar ga yadda halinsa yake, ga yadda ɗabi'arsa take, sai a zo da wata magana da ta saba da halinsa a fahimtarka, ai ya dace ka kula da wannan magana ko? Yawwa, to yawanci rashin fahimta ne, ba a fahimtar yadda shi zancen yake da yadda wato zubin zancen yake, ba wai haka ake nufi ba. Yawwa, ba inda aka ce a cikin dukkan littattafan ɗariƙa aka ce Salatul Fati ta fi Alƙur'ani, ba inda aka faɗa haka. Yawwa, rashin fahimta ne, ba a fahimci yadda abin yake ba ne. Ko can nan da ya kawo yake cewa annal marratul wahidata bi sitti mi'at, yake cewa annal marratul wahida, marra ɗaya ta auni kamar wato hatama 600,000. Abin da yake nufi, ai ya kasa mutane ne gida uku. Na farko, mutum ne yake ta hidima Alƙur'ani, yake ta hidima Alƙur'ani, amma kuma ya san ma'anarsa, batun sanin ma'anarsa yana tsaye akan dokokin Ubangiji. Kaga wannan sai shi ya ce wannan babu wani abu da zai karanta da ya kai abin da zai samu cikin Alƙur'ani. Wannan ya tsaya yi ta hidimar Alƙur'ani ya fiye masa komai. Na biyu kuma sai ce shi kuma yana ta karatun, yana ta karatun, bai san ma'anarsa ba, amma kuma yana tsayawa akan dokokin Alƙur'ani daidai gwargwadonsa. Ya ce to shi ma wannan ya tsaya ta hidima Alƙur'ani ya fiye masa komai da komai. Sai ya ce na ukun shi kuma gashi yana hidima Alƙur'ani, kullum karanta shi yake, amma dukkanin wani sabo yana zuwan masa, baya kiyaye dokokin Ubangiji, baya kiyaye dokokin Ubangiji, da'iman cikin barna yake. Ya ce to wannan yana karanta Alƙur'ani, amma Alƙur'ani yana tsine masa, saboda duk ayar da ya zo, duk ayar da zai zo ya karanta, yana gashi kuma ba daidai yake yi ba, duk karatun ya cika cikin lahani, yana canja ma'anonin Alƙur'anin, wato kuskure wanda yake fashi yake yi, ga kuma zakkewa duk wasu saba Ubangiji yana zakkewa, amma kuma gashi kullum cikin karatu yake yi. To wannan ake magana, wato ya tsaya ya yi salatin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fiye masa da ya yi Alƙur'ani sauka 600 ko 600,000, ya fiye masa wannan. Saboda duk sanda ya karanta Alƙur'ani daɗa nisa zai da Ubangiji. Kuma abin da zai tabbatar ma ga haka a cikin hadisin Bukhari, kaga wato yana nan ya kawo shi, hadisin Ibn Umara, wanda Jibril ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama, suka tafiya da shugaba sallallahu alaihi wasallama, da suka tafi akan hanya kaga sun ga wani mutum wanda mala'ika yana tsaye a kansa da katon dutse a kansa, sai ya buga masa, sai kansa ya tarwatse, sai kan ya dutsen ya gangare, sai mala'ikan ya je ya dago, kafin ya dawo kan nasa ya haɗe. Haka za a yi masa har rana alkiyama. Bayan shi kuma ya ga wasu, kaga da shugaba yake tambaye Jibrilu wannan fa, sai ya ce wannan shine ƙari, yana karatu Amma kuma ya haddace alƙur'anin yana yi, amma baya tsayawa da haƙƙin alƙur'anin, au kama ƙala, ko ya fahimci makamancin haka, baya tsayawa da haƙƙinsa. Yawa, to wannan ne ya tsaya ya hidimar salati ya fiye masa yayi salati, ya fiye masa yayi hatama ko da ta kai 600,000 ne. An fahimci yadda abin yake? Yawa, to wannan shine. Yawwa, saboda duk sanda ya karatu zai ƙara nisa ga Ubangiji ne, saboda dukkanin wata muhalafati da ke ta haddodin Ubangiji yana yi.